Idan an kawo magana sai aka ce al'aya, me ake nufi? Malami yakan kawo gutsire na aya, baya son ya karasa ta, sai ya tsaya a daidai wata gaba, sai kawai ya cike, sai ce al'aya, yana nufin ƙara sai ta zuwa ƙarshe, ƙarshe ta zuwa ƙarshe. Ina fatan fahimta. An ibudullaha wajtanibu tagut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin, zuwa ƙarshe kenan. Duk inda malami ko mawallafi ya zo ya koro aya, misali in zo in ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya al-aya, ina nufin karasa zuwa ƙarshe. Ina nufin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum al-aya, ina nufin karasa zuwa me? Wala yauduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, zuwa ƙarshe. Kun fahimci wannan da kyau? To idan haka ne, to shi al-aya din menene mawqi'uhu min al-i'rab? Za mu ce al-ayatu ko mu ce al-ayata ko mu ce al-ayati? Shine suka ce ka'ida nasaba ake masa a ce al-ayata. To idan an yi masa nasaba an ce al-ayata, suka ce ya zama mafa'ulan bihi kenan. Akwai fi'ili wanda yake muqaddar, ai ikra'il ayata ila akhiriha. Waɗansu kuma suka ce a'a, mansubun ne bi naz'il khafid, ma'ana ila akhiril ayati, amma da aka cire ila akhir din sai aka ce al ayata mansubun bi naz'il khafid, an cire harafin jarra, dan haka sai nasaba ta zo, in an mayar da ita sai kasara ta zo. Ina fatan kun fahimta. A taƙaice dai Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Mun turo a cikin kowane manzanni, a cikin kowace al'umma mun turo da manzo. Manzannin suka ce da mutane an ibudullah, ku bautata wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagut.